Assalamu alaikum kowa da kowa. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. A maganganun da zan faɗa yanzu ba zan yi su bane don ku yabe ni ko in burge ku ko ku so ni ko wani abu. In fact, maganar da zan faɗa ma zai iya sakawa daga yau 'yan Kannywood da masu kallon fina-finai da sauraron waƙoƙin Kannywood da wanda ma babu ruwansu su ji ba sa so na, sun tsane ni. Abin da zan faɗa, bari in gaya muku abin da za ku ce, ko dama da kuka saba kira na ku faɗa. Baka da haƙuri, baka rufa wa kanka asiri, ka ɗauko maganar iyalinka ka fito da shi, ka yi kaza, ka yi kaza. Me amfanin rufin asirin da aka shiga gidan mutum aka ƙirƙiro ƙarya aka faɗa a waje, kuma ku kuka yadda kuma ka ci gaba da tattaunawa, kuma har yau kuna jifa na da shi, kuma ƙarya ne? Me amfanin rufin asirin da abokanai na da yarana da suke tare da ni suke shiga gidana su ɗauko maganan gidana su fito da shi waje su faɗa, kuma ku yadda? Wani irin rufin asiri ya rage mu? To duk wannan maganganun da nake ina yin su ne akan 'yan Kannywood, amma fa duk wanda ya tsagu a waje da shi nake yi. Na gaya muku na ƙuna yanzu, wallahi na yi nisa ban jin kira. Idan kana neman cincirin da mayaudara, mahassada, betrayers, masu ƙyashi, 'yan hassada, shigo Kannywood. Amma fa ba duka ba, ba duka ba. Akwai mutanen kirki sosai a cikin masana'antar Kannywood. Na mamakin da wallahi za ku sha mamaki idan kuka san abin da suke aikatawa a bayan TV. So a yau idan na ce na daina fim, na daina waƙa, well done. Haters, yan Kannywood waɗanda ba su son su ganna numfashi, ba sa son su ganni da rai, well done, kun yi nasara a kaina. Kaɗan ya rage, kun yi nasara, ni kaina na tafa muku. Amma idan dai har zan fita a cikin masana'antar ku yi farin ciki ku ji daɗi, to ni kuma zan samu farin ciki da jin daɗi. Na fita a cikinku, na canza wata sana'ar, ina samu zan zauna da iyalaina lafiya, zan zauna ni kaɗai da dangina lafiya, ba tare da tunanin gobe za a ce kaza, gobe za a ce kaza ba. Online ɗin ma wallahi ba lalle ku ganni ba, saboda ni wannan midiyan da kuke gani nake yi dole ce ta sa nake yin shi. Ni ba ma abocin bidiya ba ne, amma duniyar ta riga ta zo, dole sai da ita, shi yasa nake fitowa nake yi. Idan na gaya muku adadin mutanen da na ba gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood, lissafa su ma zan yanzu, za ku sha mamaki. Duk wanda na kira sunan shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, na ba shi kashi 30 ko 50 gudunmawa da kuka sa, amma ba ku taɓa jin sunansa a bakina ba. In fact, in ma sun buɗe sun faɗi wani wanda ya taimake su, sai dai su kira sunan wani, amma babu magana da Zango, saboda ni wulakantacce ne, kamar ban san me nake ba. For over 20 years ana yin harkar nan da ni. How do you expect cewa wai ban san me nake ba, ko ba da zuciya ne ko me? Abubuwan da na saka a zuciya na yanzu nake yawo da su for over 10 years sun isa su fasa zuciyata wallahi. Duk abin da nake fitowa nake faɗa a media nake magana a kai, billahi lazi la ilaha illahu, ba su kai komai ba. Zama celebrity masifa ne, ba alkhairi ba ne. Fake life za ka yi ka nuna wa mutane kana da kuɗi, kana kwanciyar hankali, kana kaza, kamar baka da wata matsala a rayuwarka, amma in reality baƙin ciki ne a tattare da kai, abubuwa da dama, amma ba za ka iya nunawa ba saboda kana gudun wai kar a ce ka kasa, ka je ka sai abin da sai ka yi rance ma za ka siya don duniya ta ce kana da kuɗi. Masana'antar Kannywood, mutumin da yake ƙoƙarin rufe mutuncinsa da kare mutuncin kansa, su ne 'yan Kannywood ne suke ƙoƙarin tona masa asiri da zubar da mutuncinsa. Mutumin kuma da yake zubar da mutuncinsa yake abin da ya ga dama, 'yan Kannywood su suke lulluɓe shi. Dalili saboda me? Saboda ya ba da kansa ana yin yadda aka ga dama da shi. Za mu tafi kaza, zo za mu tafi kaza, sai ka ba ɗu, sai a tafi da kai. Za a yi kaza, a ni 500,000 nake karɓa, a gaskiya ka ɗari ne da mu, gaskiya ka mana kaza, na karɓa. Mutumin kirki ne.
In ka je bai fiye karɓi 50,000 ko 100 ba, zai maka aikin ka, mutumin kirki ne. Idan ka zo da tsalin ka, tsalin ma ba naka ba, wanda addinin Musulunci ya zo da shi kafin kai business ɗinka, ka zo da shi ka ce sai an baka kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, kai ne mutumin banza, saboda ka san kanka, ka san tsarinka, ka san dukkanin abubuwan da ya kamata ka yi wa kanka bayan ka zama wani a duniya. Waɗannan mutanen na koma muku tun daga baya, billahi lazi, da kuɗi na, hakki na, gumi na, in je gala, in shooting film, in releasing a kasuwa, in tafi biki, in tafi kaza, in yi tallan kaza, in tara kuɗi na, in ɗauki kuɗi na in siya mota in ba mutum. Amma kun taɓa jin wani ya fito ya kare ni ko ya taɓa ce na taɓa masa kyautar mota? Saboda me? Saboda ni kaskantacce ne. Yanzu superstar ne shi, ya yi girma, ya zai ce Adamu Zango ya siya masa mota? Abin kunya ne a gurin shi. Amma kafin kowa ya fara bada mota a Kannywood, ni na fara. Na ba da mota sun fi guda bakwai da kuɗi na, hakki na, ba a gurin wani na karɓa ba, ba wani na je na roƙa ba, na siya na bayar. Amma babu wanda zai iya fitowa ya kalla duniya ya kare wa Adamu mutuncinsa akan wani abu da aka san ba halin Adamu bane, sai yan Kannywood. Sai mutum na da matsala, matata ta haihu, zan kama gida, ba da ciko, zan yi aure, ba da lafiya, mamana ba ta da lafiya, ba da abinci, ba da kaza, sannan a zo a same ka a ɗaki a roƙe ka, ka ɗauka ka bayar. A fito duniya ana zagin ka, sai in shiru, saboda in na kara Adamu Zango, wa jarumi wani ba zai mu'amala da ni ba, darakta wani, producer wani ba za su mu'amala da ni ba, da haka bari in rufe alkhairinsa kawai in shiru. Falalu Dorayi, Sadiq Mafiya, Tahir I Tahir, Abubakar Sani, Kabiru, Rabiu, Umar Big Show, duk waɗannan mutanen mu na ba su mota da kuɗina, da kuɗina na ba su, na sai mota na ba su, don da na manta wasu babura ko akwai lokacin da na yi biki na kyautar da babura guda 10 da kuɗina, ba wanda ya bani naira. Amma yau mai gari yawa ya butulci, betrayal. Mutanen da na ba gudunmawa ga sunan birjik, amma a shekara 10 babu mutum ɗaya da ya taɓa fitowa ya faɗi alkhairin Adamu ko ya kare shi. Kalilan ne, ba su da yawa, irin su Fati sai na aure Zango. Na jinjina mata sosai a lokacin da ta fito take ake faɗan abu kaza, tace ni ba haka na san shi ba, kuma ba haka yake ba. Duk wanda na kira yanzu, ka gaya masa cewa in bai manta, in ya manta, ni ban manta ba. Fati Nijar, Nazifi Asnanic, Zainab Raga, Zainab Indomie, Umar Big Show, Ali Jita, Ado Gwanja, Umar M Sharif, Sadiq Sani Sadiq, Isa Feroz Khan, Ibrahim Husaini Danko. Jarumai ko irin su Fati sai na aure Zango, Malika, Samira 'yar ƙarama, ya da Amina Soyayya da Shaƙuwa. Kai, waɗannan mutanen duk fa suna da rai, amma haka suke shiru, kuma haka suke tunanin su expecting cewa wai zan ci gaba da kallon su a mutane na masoyana. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Yadda dai muka saba yin rayuwar ƙarya a cikinmu, soyayyar ƙarya, dangantakan ƙarya, ai ko daga kan matsalar da muke shiga idan rashin lafiya ta kama mu, muke ake fita duniya a yi roƙo don a taimaki mai, ko daga nan za a gane cewa waɗannan mutanen wasu irin mutane ne. Idan mun haɗa kanmu, mun yarda da soyayyen junanmu, na rantsi da girman Allah, babu wani mutum ɗaya da za a fita a nemi taimako a gurin mutane wai don bai da lafiya. Kar ku kalle ni, ina kallon ku. Duk ina faɗa ne ba don wani abu ba, saboda me? Saboda babu ranar nadaman gyara kanmu, tsaftace kanmu, soyayyar kanmu. A kullum ta ƙare ma, me kake da shi, waye kai, da ne kaza, yanzu ni ne kaza, ba a yayin shi, shikenan.
Man, I straight from the jungle, so man got steady the para oh. Smoking like a fat joint with them all for Shaba oh. And I no send nobody, I'm from Zanga oh. Come see wahala oh. Them say we the Gaza oh. Gaza.